Assalamu alaikum. To, barkanku da warhaka. So ga yadda dai mutum zai iya je ya saka ƙasar da yake a cikin wato ainihin app na Core, wato Satoshi. Kamar yadda kuka sani, kwanan nan sun yi sabon update wadda duk wadda yake so ya samu damar da zai saka sunan ƙasan shi a wannan wuri, to da buƙatan ya je ya yi update na app nashi. To update ɗin nan kuma ya kasu kashi biyu. Akwai wadda mutum zai iya yi ta Play Store, akwai kuma wadda mutum zai iya yi ta wato ainihin cikin Opera sa. Wadda wato duk wani mai mining na Satoshi ya riga da ya san yadda ake downloading na abun, tunda mun yi shi ba sau ɗaya ba sau biyu ba. So da haka yanzu za mu tafi kan gundarin abun da ya sa nake wannan video ɗin kenan. So bayan mutum ya je ya yi updating na app nashi, inda mutum zai je don ya saka ƙasar da yake, to shine in ka shigo app naka, mutum ya shigo app nashi kamar haka, na shi ko naka kamar haka kenan. To ga arrow nan mun riga da mun saka wurin ɓangaren me ɗin nan. So mutum sai ya danna wurin. In mutum ya danna wannan wurin me ɗin, zai buɗe masa page na biyu. Gashi nan shi ma mun saka arrow a wurin personal settings nan. To mutum sai ya shiga personal settings. Mutum ya danna wurin personal settings, zai buɗe masa bayanai. In har mutum ya riga ya yi update, na son mutane su sani, kafin mutum ya shiga cikin wannan abun ya ce zai yi wannan abun, ya tabbatar da ya yi updating na app nashi. Mutum ya je ya updating, dan bai yi ba, ba zai nuna mishi wannan wuri na wato ainihin choose country ɗin nan ba, ba zai yi showing ba gaskiya. So da haka da buƙatar mutum ya updating na. To in mutum ya updating ya shigo, zai nuna maka wannan wuri na wato ainihin choose country. To nan wurin mutane su tsaya su mai da hankali, domin sau ɗaya ne ake yi. In har kai mutum ya sake ya saka ƙasar da ba nashi ba, to fa in abun ya tafi ya tafi kenan. Ba hali ka canja. Ba a canjawa, ba a sauyawa. In har mutum ya selecting ƙasa, to mutum ya riga da ya selecting kenan, babu halin sauyawa. Da haka mutane kowa ya mai da hankali, ya tabbatar da ya duba ƙasar da yake, ya yi selecting nashi. So da haka mutum sai ya danna wannan wuri na wato ainihin choose country ɗin nan. Mutum yana dannawa zai kawo shi wurin bayanai na ƙasashe. So wurin bayanai na ƙasashe ɗin nan, nan gashi nan za ku ga mun saka Nigeria. Gashi nan sun kawo mana shi a nan. So in mutum ba zai iya yin searching sunan ƙasarsa a nan ba, to a nan zai iya ya dinga wato ainihin scrolling wannan abu, yana scrolling nashi sama. To a hankali a hankali mutum zai duba zai ga sunan ƙasan shi. In kuma mutum zai iya kai tsaye, in ya zo nan wurin searching ɗin nan, ya goge sunan Najeriya nan, sai ya saka sunan ƙasan shi, sai ya danna searching. Yana sakawa zai kawo masa sunan ƙasan shi. To yanzu gidan muna nan, mu ƙasan mu gida Najeriya ne. Gashi nan mun saka arrow a kai, sai mu danna. Muna dannawa zai appearing a nan. So abin da za mu yi na biyu shine mutum sai ya zo sai ya danna confirm. Amma kuma na faɗa mutane cewa kowa ya mai da hankali kafin mutum ya danna wannan confirm ɗin, ya tabbatar da lalle ƙasar da yake ciki ƙasarsa nan ne ya saka kafin mutum ya, idan in har mutum ya saka ba a sauyawa. So mutum ya zo sai ya danna wannan wurin confirm. Mutum yana danna confirm, gashi nan abin da suke nuna mana cewa mun riga da mun wato ainihin selecting ƙasanmu gida Najeriya. In kun lura gashi nan a nan wurin sun mana marking nashi a nan. So ta haka mutane sai su mai da hankali. Abin da mutum kawai zai yi a nan shine zai danna wannan closing. Kana danna wannan closing, ka gama saka sunan ƙasanka. So wannan shine dai update ɗin da suka saki, wanda suka nemi kowa ya je ya yi don su san mutum a ina yake, kuma ina ne ƙasarsa, kuma da a ina yake da zama. So da haka mutane su mai da hankali wurin choosing ƙasan nan. Mutum ya tabbatar da lalle lalle ya saka ƙasarsa. Saboda me? Saboda na ce in aka saka ba a canjawa, babu wurin sauyawa. Don haka mutane a mai da hankali. Allah ya sa mu dace.